Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan littafi namu mai suna Tuntuɓen Harshe, babi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Ki duba ki ga yadda kawunki yake yau. In wani abu ya faru da ke, in wani abu ya faru tsakaninki da Asad, me zan ce masa? Da wani ido zan kalle shi? Na ce ‘yar da ya bani amana ne na tarbiyyantar da ita haka? Ke ma kin san ba ku yi min adalci ba. Shi namiji babu ruwansa, ke ce zaki duba ki kiyaye martabar ki. Mace an san ta da tsada, ba wai zaki sake ma namiji ba. Yau ko aure na muku, I still expecting you zaki ja mai aji da kanki wajen nuna masa ke mace ce, ke zinariya ce mai wuyan samu. Mama ta kawo ayoyi da hadisai ta min fatawa a kansu. Sosai jikina yayi sanyi. Na saka hannu na share hawayen da ke biyo ƙuncina, na ce, "Mama, ki har na da jaddada mata haƙuri. Na jaddada mata cewa hakan ba zai sake faruwa ba." Abu ne mai wuya in rabu da Asad, amma da shike na ga gaskiya ƙarara a cikin maganganun mama, dan dole na daina bin hanyar ɗakinsa. Mu yi magana normal, a yi hira, amma duk wayonsa bana yarda na je ɗakinsa. Sometimes dan ya ƙurar da ni sai ya ce min na zo na ƙirga kwalayen taba da ya sha dan na ji haushi, sai na ce zan je, amma duk da haka sai na ɗaure na kama kaina. Sometimes nakan ce da shi babu kyau mu keɓe, amma daga na ce hakan zai ɓata ransa. Har na gaji na daina faɗa mishi, na soma masa magiya cewa to ko don mama yayi respecting hakan. Da shike shi kansa ya san abu ne mai wuya a wajen mama ta rufa mana asiri, sai kawai ya share maganan, bai sake cewa komai ba. Wasa wasa har na yi wata guda bana samun shaƙuwa da Asad kamar yadda muka saba a da can. Shi kuwa kamar an buɗe masa hanya, daga mun dawo zai sulale ya fita yawon shi cikin dare, wani bin sai dai na ga text ɗinsa zai fita ko kuma ya dawo. Thinking of how he is behaving at parties da kuma yadda yake holding cigarette a ɗakinsa ya kusa galabaita min zuciyata. Haka dai na ɗaure. A school bani da wata matsala, sabida a yadda na yi tsammani ba Asad ya cika min alƙawarina na fita daga harkar Brain Box da ita kanta Kamila Kamil. Samsam ya daina shiga harkarta da damuwarta kamar wani mai aljanu. A fannin Brain Box kuwa, har a ci a ƙare wani bin ma ba mu san me ake yi ba. Dama Fatima ce take kawo mana labarin abin da yake wakana. To tunda abin bai dame ni ba, har ya zo ya fara damuna, sabida da abin yayi tsamari sai na lura a koda yaushe Fatima ta faɗi magana mai ban tausayi game da Kamila, sai Asad ya ta tambayar ta. Fatima ta ce masa yanzu gaba tsakanin ta da Noah ne. A zahiri competition ɗin ya dawo tsakanin club biyu, Brain Box da kuma Barkness Arthur. Wai shugaban makaranta bai ba da Buckner cikakken lasisi kamar yadda Brain Box ba. A yadda Fatima take bayyana mana, ta ce tsakanin Kamila da Noah babu sauƙi, kuma Noah ba ƙaramin ba da Kamila ciwon kai yake yi ba. Abubuwan da ta zargi Asad da can akan yana yi don ya ci mata mutunci, sai gashi ƙarara shi Noah yake mata. Kusan kowa a school ɗin yanzu ya fahimci hakan. Asad yakan daɗe yana jimamin yadda Kamila zata na coping da abu a ranta, amma sabida shi ya kautar da tunaninsa a kai, ko a cikin wasa bai taɓa cewa zai je ba. But deep thinking him, yana jin tausayi sosai, musamman in muka ci karo ko ya ganta da ƙawayenta suna karatun fanfalaki. Duk da bata kula shi ita ma, amma yakan ɗau lokaci yana tuna ranar da ta yi masa kuka tana faɗa masa damuwarta. Asad tun yana kaucewar wani abin a ransa, shi sai ya fara jin kamar he's became obsessed about her condition secretly, sai ya shiga bibiyan duk wani halin da take ciki da Noah. A ɗaya ɓangaren kuwa shi bai ma sani ba, amma dama burinsu kenan, duk da dama da ƙyar hasashensu ya bayyana musu cewa lallai Asad zai ji tausayinta ya kula ta. Don fita daga shirginsu da Asad ya yi na kwana 2, Kamila bata taɓa tsammani ba.
Kuma a hakan ba ƙaramin tada zuciyarta yayi ba. Tambayar kanta take yi me yasa take jin tsananin ƙaunarsa, amma sai bata gane komai ba a idanun shi, face zalla tausayawa halin da take ciki. A makaranta za ka ganta normal, ƙaryanka ma ka ce Asad ya sha gabansu. Da yawa za ta wuce ya wuce, ko kallon inda ya bi ba ta iya yi, bare ta nuna ta ma san shi. Amma babu wadda ya sani sai in ta koma gida ta kulle kanta a ɗaki ta shiga wani hali, gaba ɗaya ta rasa nutsuwarta bare ta kula da kanta. Hakan ma da daddare ba ta iya nutsuwa, ba ta iya runtsawa, ba ta jin kewarsa na yawo a jininta ba, saboda take son sosai take son shi, sai dai ba ta san ko haka aikin banzan ba ne, ko zai iya amfanar da su nan gaba. Shi kuwa Asad ya ɗauki duk akan burinta take hakan. Kwana biyu da yake observing, he has never seen her so confused and determined, shi yasa ya daddada mata kama kansa ya ƙi ce mata ko da sannu, while ita da ƙawayenta babu wani motsawarsa da idanunsu bai kai kai ba. Slightest smile or gest idan yayi sai sun ɗauki lokaci suna fassarawa. Actually ita Kamila ba ta jin ta tsani kowa a ranta kamar ni. She feel natural hatred, dan ji take yi ko shaiɗan za ta iya yafe masa laifukansa amma banda ni. But over what? Akan Asad. Cike da taurin kai sai ta ja tsaki cikin rashin son da yadda da cewa kishin Asad ɗin take yi. Mun biyayya a fili take ji a ranta. Haka rayuwarmu ta ci gaba har muka kusa kaiwa lokacin rubuta jarabawa na shiga shekararmu na ƙarshe a School of Law. By now na gama fahimtar wani abu game da Kamila, sai in ga duk randa Asad ya yi wani abu mai kyau na musamman sabida ni, to sai wani abu mara daɗi ya ƙaure a competition ɗinsu da Kamila da Noah. Asad kuwa yana jin labari sai ya ɗaga hankalinsa. Tun yana ɓoye min dan bai san ɓacin raina, har ya gaji ya fara bayyanawa. Na ce da shi babu ruwansa ya ƙyale ta. Sai ya ce min tausayin Kamilan nan take bashi. Na ce, "Asad, tausayin yarinyar da ko kallon arziki ba ta yi maka kai?" Ya ce min ƙarya ne wallahi, ta damu da shi dan yana lura da ita sosai akan hakan. Har na gaji na ƙyale shi. Na ƙyale sa. In wani abu mai muni ya same ta a ranar zai yi ta mita, wani bin in kula shi, wani bin ina shiru. Nake masa shi da kansa sai ya sadu da ya shiru. Yau ana saura kwana 4 mu fara exam. Waje ya kacame da surutai. Dan yau aka manna mana wata shiryayyen timetable mai abin ban mamaki wanda ya nuna cewa ranar farko za mu yi muhimman course guda uku, paper guda, each section carry 45 minutes, kuma da safe da ƙarfe 7:30. Ko ina maganar exam ɗin ake yi, amma sai Asad bai damu ba. To a ranar bayan mun raka Fatima ta tafi gida, Asad ya riƙo ni da hannunsa ɗaya, ɗaya jakata a hannunsa. A natse muke takawa za mu inda ya yi fakin motarsa mu tafi gida. A daidai za mu sha kwana daf da students exiting hall sai muka yi gaba da gaba da su Kamila da Molly da kuma Rico. Dukkansu wando ne suka saka. Ita kaɗai ce wadda ta saka guntun skirt. Rabin cinyarta tana faman taku cikin yanayin nuna haɗuwar fatarta take ta ƙanƙance ido ta yi ɗeni da baki ta wutsiyar gefen idanunta na jefo kallo ɗaya mai zafi wa hannunsa da ke riƙe da ni. Ni kuma na ji wani iri a raina. Da Asad ya kalli tsurarsu, duk da dama ba su ko kula mu ba, amma sai na ji kishi sosai har da satan kallon kaina. Mama ce ta hana ni saka kaya kamar yadda nake sawa a farkon zuwan mu. Most time yanzu da atamfa nake zuwa makaranta da hijabi abaya, da ƙyar ma ta ban dama nake iya saka kininmu. Sai na tuna da can har wando jeans da palazzo nakan sa muddin jikina dai ba zai nuna ba.
Har muka isa daidai za mu buɗe mota, idanunsa ya sauka akan wani abin wuya a ƙasa. Ya yi sauri ya ɗaga yana kallo, ni ma na kalla, sai na ce masa, "Abin waye?" Ya ɗaga kalla da kyau, can ya tuno ashe akan abin Kamila ta fara sauka masa mari. Bai amsa ba, yayi maza ya juya ya bi bayan su. Ya bar ni a tsaye kallonsa. Can dai na ga ya da na ga wajen su ya nufa da gaske, sai na shiga biyo bayansa a natse. Sanda ya dawo dab da su, ya dafa kafaɗunta kaɗan ya ce, "Excuse me." A natse kuma cikin aji ya faɗa, bai sake fuskansa ba. Sosai Kamila ta ji daɗi da ya biyo ɗin. Wani kwaɓe fuska ta yi. Dukansu su uku suka juyo cikin wata kaskantacciyar yanayi suka tsura masa ido. He has the habit of hiding it in his palm. Duk da ma da gangan suka shirya hakan. Da bata gani a hannunsa ba, sai ta shagala da kallon da yake mata mai narkar mata da zuciya. Can cikin rigima da gwalo idanu ta haɗa rai ta ce, "What?" Sai ya ɗan kau da kansa. Rico Nasco ta ce, "You are wasting time, our time, master." Tsaban ta cika daidai face ɗin shi ta yi walin yatsanta. "Hello," na ce, "babu kyawawan mata ne, babu kyawawan mata masu diri ne a garinku ne?" Molly ta bi shi da ɗan ƙaramar dariyar rainin wayo ta ce, "I guess so." Cikin wuya ta ƙarshe cikin ta ƙarashe magana cikin wuya ta ƙarashe maganar ya daidai da isowarta. Na kalle su sama da ƙasa. A ran Kamila ji take yi kamar ta waye ta ce ta ji an ce na mutu. Bana nan a duniya. Ban ce uffan ba, na warce hannun shi nace, "Asad, ba ta abin mu tafi." Nan ne ta ga yadda ya dunƙule hannun shi cike da borin kishi da wani irin kawo hannu za ta fauce daga hannunsa. Sai na yi saurin bankaɗe hannunta. Na ƙwace abin ya dawo hannuna. A hasale ta yi rolling eyes ɗinta. Irin ita tafi ƙarfi ta buɗe baki ta yi magana da ni, bare ta karɓi abu a hannuna. Ni kuma na daɗa gyara tsayuwata a gabanta, na mata kallon rainin isar raini, kamar karnuka haka nake kallon su. Na yi tsaki badly and confidently na shiga mita ina cewa, "Wato idan mace ba ta da aji ta shiga uku. Common sense of country a ce mutum bai da shi." Na ce, "Wai me yasa ba za ku nutsu ku daraja mutum ba? Ko ina ma kina tunanin kina da wani abu da mazan za su gani su bi ki ne? This time around kin danna wrong button." Na ce ta je ta dai ta sake lalumowa. Na yi ta mita ina surutai cikin manyanci kamar ni na haife su. Abin kuwa na ci musu rai, amma ban fasa ba sanda na yi fatali da tattalin feeling ɗinsu, jin kansu da suke yi a nan. Da ke ba su da gaskiya, tsit suka yi, ba su ce da ni komai ba, sai harara, sai harara, sai uban gyara tsayuwa. A idanuna babu alamun da ya nuna ina shakkar su ko ina jin tsoron su, bare a je ga zan garas musu don suna da all that. Don haka na fito fili na nuna mata na gane nufinta akan duk abin da take yi don ta jawo attention ɗin Asad zuwa kanta. A lokacin ninkin ba ninki Kamila ta daɗa jin tsanata a duniyarta. Ni kuwa a bazata na jawo hannunta da ƙarfi na shiga fisgewa. Ta shiga fisgewa tana jan tsaki, tana faucewa, tana komai, amma a haka na damƙa mata kuma na sake ta ba, kuma ban sake ta ba sai na dangwala mata abun wuyanta a hannunta a wulaƙance, ranta mugun ɓace har bata iya daina bin hannuna da kallo ba. Na ce, "You drop it on your way. Na san baki da manner ɗin yin godiya. Anyway, you are welcome." Tana ɗagowa na ja shi na ce, "Mu tafi." Kamila ta ji kishi matuƙa, tuni idanunta suka tattaro hawaye suka yi jazur. Ƙawayenta kuwa haushina suke ji, har wani huci suke kamar za su kashe ni. Asad na lura da hakan sosai, sai ta bashi tausayi a ransa. He thought duk rashin samun ƴancin kan ne kenan, gashi tana so Tana so ta masa magana su yi mu'amala normal, amma shi kaɗai ya san tana bi ta wani hanya ne da tana basarwa, gashi tana yarfa kanta duk da kar ta shagala da karatunta. Ai kuwa kamar ta karance shi sai ta ƙi motsawa a nan ta tsaya lumi abar tausayi, uwa an hana marainiya abinci. Tsaki na yi mai sauti, na ja hannun shi cikin harara na shiga yin yanayi. Na ga shi ma yanayinta yake kallo. It is feel like she is emotionally blackmailing him. A mugun hasale na juya kansu duka na ce, "Can you guys please move on?" Sai na kalli Kamila na daka mata tsawa a sanda ta ɗago ta dube ni a firgice. "What are you looking at? Na ce miki Asad babu ruwansa da ƙungiyarki. Wai ana dole ne? He is not interested in anything with you. Please face your front." Mayya kawai. A razane Kamila ta ɗauki idanunta a nawa, bata ce uffam ba, dan sosai ta ji haushin wannan tsawar da na yi mata. Gashi ji take yi kamar zuciyarta zai amon wuta da ya fashe da na ce Asad he is no more interested in her. Bayan ganin yadda ta yi reacting, Asad ya jawo ni da kaɗan da ƙarfi ya ce, "Nadi, ya isa haka." Na ƙi kula shi, na ƙi kula shi. Ran shi a ɗan ɓace ya ce, "Please stop it, let's go." Sai ya jawo hannuna. Ɗaiɗaikun students da muka fito wanda dama sun daɗe suna wondering me yasa, me yake hana Asad sake dawowa Brain Box, to ganin mu tare mu ukun a nan sai ya ja hankalin students. Magulmata da yawa sun so su ji kanun labaran, although kawai dai ba an taru ana kallon mu ba ne directly, amma 40% a nan sun kasa kunne ne kuma babu abin da ba su ji ba. A mugun hasale Kamila ta fizge jikinta ta shiga gaba tana tafiya, ƙawayenta na biye ta a baya. Shi kuwa hawayen da ta tattaro lokacin da take magana ne ya danne ya dame shi. Bai san me yasa ba, amma har yau Allah bai nufe sa da ya fahimci cewa son shi ne a idanun Kamila ba. A tunaninsa daban, nata daban. Har muka shiga mota za mu bar school bai ce da ni uffam ba. Ni kuwa na ɓata raina. Wayarsa da yake jefe a bayan seat ya ɗau ringing. Da na yunƙura zan miƙa masa sai ya rufe min hannu, ya ture min hannu a fusace. Na ce, "Asad, me haka?" Ya ce, "Baby, I hate what you do." Raina a ɓace na ce, "Me na yi?" Ya min shiru. Na ce, "Dan na ce mata ta rabu da kai?" Abinta ne fa ya faɗi ƙasa. Ka ɗauka shine ta je za ta wulaƙanta ka? That girl is instead. Buƙatar ta bai fi ta wulaƙanta ka a bainar jama'a ba don su yi dariya da ƙawayenta. Wato ka fi son haka ko? Why are you angry at me now? Da ihu na mayar masa da tsaban ɓacin rai da raina yayi, murya na har rawa take yi. Tsimewa ya yi don ya danne masifarsa, shi ma controlling himself, sai ya ƙi ya amsa ni. Ɗauke kai na yi, sai na yi shiru na maida kallo na ga window har muka isa gida. Tun kan ya gama parking na sa hannu zan buɗe car, ya yi sauri ya jawo ni ya maido ni kan seat ɗin. Fuska a ɗaure ya ce, "Andra, ba na son kina nuna kin tsani yarinyar nan a fili. I hate that. Babu ruwanki da yadda take treating ɗina, okay?" Mugun haɗa rai na yi. Ya ce, "I'm serious." Sosai muryarsa na nuna alamun ranshi a ɓace yake. A zuciya na fauce jikina don wasu zafafan hawaye na ji suna shirin sauko min cikin ɗauriya, sai ban sake na bar su ba. Iya ɗauriya dai na ɗaure. Na ce, "Asad, ka ce babu ruwana da yadda take treating ɗinka? Are you sure?" Ka min ya min shiru. A raunane na ce, "To me na yi na abin jin haushi a nan? Ko ɓacin ran Kamilan ya fi nawa, ya fi maka mutuncinka ne?" Sam shi dai bai son jin muryana a haka, sai ya kau da kansa. Ya lumshe idanunsa a can ya buɗe su a kaina. Yana ciza leɓe ya ce, "Andra, please, ni bana so." Take na dakatar da shi. Ban bar shi ya ɗaura sharhi ba. Muryana a rarrabe na ce, "Shikenan, it is okay, fine. Ka yi duk abin da ka ga ya fi maka. In ka ga dama ka tuɓe tsirara ka bata bayanka ta yi ta duka.
I don't care. Na yi saurin ɓoye hawaye na. Cikin sauri na buɗe motar na fice. Na sauka. Bai biyo ni ba, komawa ya maida kansa akan seat ɗin motar, ko kula ni bai yi ba. Wasa wasa sai da muka ɗauki kwana 4 muna ɗaurawa junanmu fuska. Da ƙyar shi ya sauko ya fara min magana sama sama, ina basarwa yana basarwa, alama dai ba zai ban haƙuri ba, nima ban ga dalili guda da zai sa in bashi haƙuri ba.